An fara buɗe gidajen gala a ƙasashen duniya har da China domin gudanar da waƙoƙin fina-finan Hausa, kuma 'yan ƙasar su ne suke yi. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Babu shakka tasirin fina-finan Hausa ya yi ƙamari ya kewaye duniya, inda muka hango wani faifan bidiyo na wasu 'yan China inda suka buɗe gidan gala, kuma dukkaninsu 'yan ƙasar Sin ne, mazansu da matansu, suna aiwatar da waƙoƙi irin na Hamisu Breaker.
Wata kin kira da na amsa, Zuma a baki daɗi kanin ta kin bani ta na rasa. Inda akan ki ne na yi nisa da ba kiran da zan amsa. Kira sagarin, kira sabarin, ƙauna da kitan da na yi ta. San ba batun na fasa ko a ce min ni ka da fansa.
Dama tun a shekarun baya aka hangi wata baiwar Allah wadda take 'yar ƙasar Sin, wadda ta canza sunanta daga sunan da aka santa da shi na yanka ta koma Kande. Haka zalika akwai Murtala, wanda shi ma ɗan ƙasar Sin ne. Wannan dalili ya sanya al'amura suke ci gaba da haɓaka, kuma akwai makaranta da ake koyar da yaren Hausa wanda har suna kawo ziyara jihar Kano da kuma Najeriya. To dai gashi wannan shine hotunan yadda suka fara yin gala a wannan ƙasa ta Sin, suna nishaɗantar da mutanensu da kuma mazauna ƙasar Sin ɗin waɗanda suke Hausawa ko kuwa waɗanda suke jin yaren Hausa. Babu shakka wannan ba ƙaramar nasara ba ce da kuma tasiri. Fatan mu dai Allah ya ƙara ɗaukaka addinin Musulunci da shi kansa yaren Hausan. Idan wannan shine karanka na farko a tashar tamu, sai a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen ARA Digital.